Alpha Charles Borno, mata muna cikin bala'in maza. Sanatan da ke lalata da matan aure kuma ya musu bidiyo. To fa ana wata ga wata. Wata mata ce ta garzaya ta je ta comment section na Alpha Charles Borno, ta ce tana neman shawara a taimake ta don Allah, kan cewa ita fa hankalinta ya tashi, mijinta baya yin ta mata. Mijinsa damuwansa shine a dinga yin maɗigo a gabansa, sai dai mu ce subhanallahi. Inda ta ce to mene yake damun maza haka? Idan kai ka je ka kai wa 'yar wani, kai baka tunanin kai ma kana da ƙanwa ko 'ya, kai ma baka tunanin za a yi wa naka? Maza fa su ji tsoron Allah. Maza su ji tsoron Allah. Inda ake tambayanta shawara ta ce to a taimaka mata.
Iyayenta sun aurar da ita ga namijin da sha'awar shi baya taɓa tashi sai ya ga mata biyu suna lashe-lashe. Wata baiwar Allah ne ta yi chatting ɗina a nan TikTok, ta ce da Allah tana so ta yi magana da ni, da Allah in taimake ta in ba ta WhatsApp number na. Akwai magana da take so ta yi da ni. Na ba ta number, ta yi chatting ɗina a WhatsApp. Ta ce min da Allah tana buƙatar taimakon mu dukanmu, sannan da shawarwari. Tana nan a comment section, tana ganin duk wani abu namu, duk wani abu da za a rubuta. Abin da ke faruwa shine mahaifiyarta ta haife ta, lokacin da ta haife ta mahaifiyarta rasu. Haihuwan ne ya sa mahaifiyarta ta rasu. Bayan mahaifiyarta ta rasu, sai baban ya auro wata da shike babu wanda za ta kula da jaririya a lokacin. To bayan ta zo ta girma ta fara fira, an permitting ɗinta ta dinga fita fira, shekaranta 17 sai ta haɗu da wani. Da ta haɗu da shi sai ta bashi number, suna chatting tun day one. Ta ce kuskuren da ta yi a rayuwanta shine kawo shi gidansu da ta yi. Bayan ta kawo shi gidansu, ya zo ya zamana duk lokacin da zai zo, it's either ya zo da kayan abinci ko kuma ya zo da kuɗi ya ba wa kishiyar mamar tata da kuma baban nata. Suka zo suka ce lalle lalle ya ce auren ta yake so yayi, dole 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 sai ta aure shi. Ta zo ta ce ta fawwala wa Allah komai, ta yi wannan auren. Bayan ta yi wannan auren, a ranar da aka kai ta ranar daren farko, yake gaya mata cewa shi fa mace ɗaya ba ta tada mishi sha'awa. Idan har tana so ya dinga neman ta, sai dai ya kawo ta, so dai sai dai ta kawo ƙawarta ko kuma shi ya dinga kawo mata wanda za su yi lashe-lashen a gaban shi kafin nan ya neme ta. Kuma ta ce ma Anti Alfa, abin haushin ma wai fa bayan mun yi da ita ɗin, still tana kan gadon fa zai dinga nema na yana neman sa. Ta ce ta ki, ya daina cin abincinta, ya ma daina kula ta, ya je falo ya kwanta ya ƙyale ta kaman ba mutum ba, baya mata magana, azaba yake ta gabza mata. Ta sha komawa gida, ta je gida wurin iyayenta, a ce ta dawo, aure zaman haƙuri ake yi, a ce ta dawo, wace tsiyar da wace tsiyar. Ta ce min yau shekarar su 3 da wata 4 auren, ta koma gida ya fi sau 20, amma duk komawan da ta yi sai an dawo da ita. Yanzu har abin ya saba mata. Namiji shi da kanshi namiji ba ta sha'awan shi, ko me zai yi mata wai ba ta ji, ko me zai mata ba abin da take ji, sai dai mata, sai dai mata. Ta ce ba ranar da ba ta sallah tana kuka, ba ranar da ba ta kuka, ba abin da bata yi ba. Gashi ya zo yanzu ya lalata mata rayuwa, kuma ko taɓa ta ne yanzu ba ta so yi, ta fi jin daɗin mace ta taɓa ta fiye da shi namiji mijinta, saboda ya riga da ya saba mata. To ta rasa yadda za ta yi, ba ta da mahaifiya. Kuma ta ce bayan ta fara girma ta nemi yan uwan mahaifiyarta, baban ya ce bai san su ba, wai bai san su ba, a Lagos suka haɗu. A Lagos suka haɗu shine. Hai jama'a, wallahi maza ku ji tsoron Allah. In kun ji irin kukan da yarinyar nan take min, in kun ji irin kukan da take min, kai ah, dan Allah jama'a ku ba ta shawara. Ta ce tana nan a comment section, za ta Za ta bi ta dinga ganin abubuwan da mutane, waɗanne irin shawara mutane za su bata a comment section. Sannan kuma ban yi magana da ita akan, ta dai ce a ɓoye identity ta, amma zan iya canja muryan voice note ɗin in saka da izininta ko kuma in saka chat ɗina da ita, amma gaskiya sai na tambaye ta. Don ta ce ma, "Anti Alfa, dan Allah karki kira sunana, zai gane ni ne." To ina ga ko da voice note ɗin na cire zai iya gane ita ne, amma zan tambaye ta. Akwai inda muka yi chatting da ita na rubutu, sai in ta yadda sai a saka. Amma har ga Allah tana buƙatar taimako. A rikice take, a rikice take. Ta ce ba irin addu'an da bata yi ba, ba irin addu'an da bata yi ba ta fita cikin wannan yanayi. Yanzu nan ita tsoro ma take ji ta zo ta haifi ya mace bayan yar ta fara tashi, ta fara sha'awarta. Kai mata, una we dey see, omo, no be small shege we dey see o. Ah, now if she poison her, they go say makashiya ce, ta yi kisa ko? Kai maza, wallahi ku ji tsoron Allah. Maza, ku ji tsoron Allah. In ba ku da yayyu, kuna da ƙanne. Idan ba ku da ƙanne, mace ce fa ta haife ku, mace ce fa ta haife ku. Ba ku aure? Tsakani da Allah, idan kai kana namiji, kai mai kallon bidiyon nan, idan aka yi wa ƙanwarka ko mahaifiyarka wani abubuwan da kuke wa mata don kun aure su, za ku iya ɗauka? Idan an yi muku, za ku ce alheri ne ke tattare da shi ko sharri? A
Mu da dawowa. Sai kuma labari akan wani sanata wanda yake yin lalata da matan aure kuma ya musu bidiyo. Shi dai wannan sanata da suka yi abunsu, Allah ya tona musu asiri. Yanzu kowa ya san halin da suke ciki, kuma inda mutane suke cewa ai tun da wannan ya bayyana ba karonsa na farko ba kenan, yana amfani da daman da yake da shi na fawa ya ci zarafin mata. Ita fa wannan mata da aurenta hama da 'ya'ya, amma kuma wannan sanata yake yin lalata da ita, kuma shi yake yin bidiyo, inda kuma ha bidiyon nasu ya bayyana kowa ya gani. Amma kuma dukkansu ba su kyauta ba, don wannan ba su tuna da girman Allah ba suka je suka aikata wannan aika-aika. Kuma dukkansu kowa sai ya girbi abin da ya shuka.
Wai sai ku dinga cewa a daina yin magana kan abin da ba sani ba, a daina yin magana akan abin da ba sani ba. Wai a ganin ku da muna yin magana akan abin da ba mu sani ba, da tuntuni da ba a ga bala'i da bura uba a social media nan ba ne? Ni da farko da na kalli bidiyon matan nan, tunani nake yi da sarranta ne, saboda first of all, mu gaya ma junan mu gaskiya. She was enjoying what they were doing oh, because she was moaning. Yes, she was moaning. The guy was moaning. Sorry, the guys, they were moaning. A duka bidiyon duka suna moaning. Ita kanta tana moaning. Akwai inda har ta kai hannunta ta buɗe domin abin ya shiga da kyau. Kun fuskanta ko? To yanzu kuma an yi interview, sai ta ce cewa wannan sanatan shi yake forcing ɗinta take into all these things. Mata, mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. A interview, na kalli interview ɗinta har ƙarshe. Wallahi wallahi tace ba ita kaɗai bace matan auren da mutumin nan yake musu wannan abun. Kuma yana threatening ɗinta, yana threatening ɗin rayuwarta, yana threatening ɗin rayuwar mijinta. Gashi kuma still yana blackmailing ɗinta. Matan aure ne, ka san cewa tana da aure. Me dalilin ka na ɗaukan kuɗi ka bata ka ce wai ta je ta kama gida ta rabu da mijinta? Saboda za kana so ka samu free toto wey you go dey fuck anyhow, abi? Saboda kuma ta shirya da mijinta, she was having misunderstanding with her husband. Ta shirya da mijinta kuma ta koma wurin mijinta. Yanzu shikenan ka fara threatening din rayuwarta. Har ta je ta roƙe ka Allah da Annabi ka rufa mata asiri. Idan kai kake blackmailing ɗinta ko kuma idan kai ne ka sa ake yi, dan Allah ka daina. Kuma ka nuna mata cewa ita ba komai ba ne face ant. Ita ba komai ba ne face kuda. Irin in aka ce maka kai ba komai ba ne face kuda, idan kamar za a iya kashe ka kenan ko? Ba komai ba ne, ana buge ka an kashe ka kenan. Sanata, ka ji tsoron Allah. Sheka an ce so biyu kana hawa takara, amma cin gindin matan mutane shine abin da ka iya. Na rantse da Allah, zage-zagen da na yi da farko na ɗauka da son ranta ne, saboda na ga yadda take yi don hadda ta hadda kai hannu da budewa, and kuma sai na ga tana ta moaning, tana ta moaning, tana ta moaning. A nishin nan ne abin da na yi nace kai, This woman is really enjoying what she's doing oh. Not knowing ashe forcing ɗinta yake, har da ma wai abokanan shi ma yana haɗa ta da su. Idan bata je ba bala'i ne. Dole sai ta je. Dole sai ta je. After everything, yanzu ka zo ka baza bidiyon tsiraicin ta, me ka rage ta da shi? Zagi ne, za a zage ta kuma za a daina. Ba ita bane kaɗai mace na farko da tsiraicin ta yake fitowa. An yi su da yawa, mun gansu a social media nan da yawa. Ni nan in ma ƴan matan da nake da nasu ma, da wayanda suka yi aure suka fito, da wayanda ba su yi aure ba, suna da yawa. Jira nake shegiya ta taba ni ci gutsun uwarta. Sannan Allah yana yafe gafara, Allah yana yafe zunubai. Idan kai zunubi ka roki Allah gafara, Allah zai yafe maka. Duk abin da ta yi tsakaninta da ubangijinta ne. Ko zagin da na miki, Allah ubangiji ya baki hakuri. Sannan hakurin da nake baki ba wai ina baki hakuri saboda ina tsoron ki bane. Eh, saboda yanda naga bidiyon da farko na yi tunanin ke kika sa kanki, ke kika yi niyya kika yi, shi yasa ne wannan zage zagen. Amma da naga interview ɗinki, omo sis, I really pity you, to be honest. Kina going through this hell tun 2 years back, abu ya zo ya kara backfire this June, July. You are struggling with all these things. Ba za ki fito social media ki magana ba sai yanzu, sai da bidiyon ki ya fara yawo. Why did you decide to do that? Wai shi sanata yana threatening din rayuwanta, yana threatening din rayuwar mijinta, kuma yana blackmailing ɗinsa, yana so ya karɓi kuɗi a hannunta. To Allah ya shirye ka. In na shiryuwa ne, Allah ya shirye ka. Idan kuma ba na shiryuwa bane, idan ka mutu Allah ya kai ka can ƙasa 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 ƙasa, Allah ya haɗa ka da wala ƙiri. Gindin gindin matan mutane shine abinci. Duk ƴan matan nan da suke nan, ba za ka nemi wacce bata da aure ba sai mai aure, har da ɗaukan kuɗi da bata wai ta filing divorce tsakaninta da mijinta, su rabu, ya sake ta, su rabu, ta kama gida saboda taki. Then you decide to just fita da bidiyon ta, ka tona mata asiri, ka nuna mata eh ai matan wani ne kuma kana cinta. To wannan da fuskar shi ya nuna fa, shi bai da mata? Ko kai sanata kai baka da mata? Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, na roƙe ka, Allah ka turo wanda zai yi wa matarsa ko kuma ya yi wa ‘ya'yansa idan akwai mata. Idan babu, ko jikokinsa ne, ya Allah ka turo wanda zai yi musu abin da yi wa wannan baiwar Allah. Kana musulmi ka nemi ka tozarta ta saboda ita Christian ne. Abokananka da abokanan harƙallarka, ka kira ta ka sa ta je. Idan bata je ba bala'i ne. Kuma ka sa ta yi bidiyo. Idan ta zo ta nuna maka cewa bata basu bari ta yi bidiyo ba, ka ce she should try next time. Baka tsoron Allah, baka tsoron Allah. Mama na, rufe kanki kowane dare, ki tashi ki addu'a, ki roki ubangiji gafara. Idan zaki iya ki azumi, Allah zai yafe miki, Allah zai gafarta miki. Ki roki gafarar ubangiji. Sannan kuma in your life, in your life, never in your life try to disappoint your husband or disappoint your family, because kin disgracing kanki, kin disgracing mijinki, kin disgracing iyayenki, kin disgracing ɗan uwanki, kin disgracing abokananki. Saboda Allah, dan girman Allah, just please try and make it up to everybody. Thank God kin fito da kanki da fuskanki, you explained everything, kuma kin kira sunansu. Sai godiya, alhamdulillah. Allah ya gafarta mana zunubanmu duka mu gabaki daya. Babu wanda ya wuce karfin kuskure. Sannan kafin bidiyon tsiraicin ta ya fito, bidiyon tsiraicin mutane da yawa ya fito kuma mun gani. Kuma har yanzu akwai wanda nasu bai riga ya fito ba, amma mu mun riga mun gani. Eh, a guji zuwa rafi. Wata ran tulun fashewa zai yi, wallahi ba za a dawo da shi ba. Ki ba ma mijinki hakuri, ki ba ma familin ki hakuri, ki ba ma duk wanda kika san cewa ya kamata ki ba shi hakuri, ki ba shi hakuri, ki koma ga ubangiji. Allah zai yafe miki. Tsakaninki da ubangijinki ne. Sannan ki gyara. Idan kika ci gaba kuma za ki haɗu da daidai da ke. Gobe abin da zai miki, gobe abin da za a miki sai yafi wannan da ya faru. Wallahi sai ya fi shi. For better for worse, auren church kika yi. You know the odds da kin dauka. Ke kin fi kowa sanin odds da kin dauka. Ki ji tsoron Allah wallahi. Da auren ki fa. Ki ji tsoron Allah. Ko da blackmailing din su.